Littafin Namijin Zaki kashi na 11.
Zan tafi Baba, zan tafi. Idan ka ci gaba da kirana butulu, sai in ga kamar ba Umma ce mahaifiyata ba. Ko tsinto ni kuka yi ne? Na tafi, ba za ku sake ganin fuskata ba. Tana kuka ta juya ta yi titi ba tare da ta sake koda waigawa ba. Shi kansa Baba Sanin jikinsa ya yi sanyi. Ina kallon Minal ta ɓace wa ganina. Minal tana ficewa ta tari abin hawa kai tsaye gidan da ta yi rayuwa da mahaifiyarta ta nufa. Har ta sauka bata ce wa mai adaidaita sahu komai ba. Hakan ya sa shi ma ya kama gabansa yana tunanin mahaukaciya ya ɗauko. Kwanciya ta yi a kan inda ƙasa ya taru, ta kwantar da kai tana aikin kuka. Lukman, me na yi maka? Me yasa ka kashe min ƙanwata? Ka raba ni da farin cikina. Zan ɗauki mataki da hannuna. Zan kashe ka. Na tsani maza, ba na son namiji. Ba zan taɓa yafe wa namiji ba. Kuka take yi tana birgima a cikin ƙasan nan. Kuka take yi tana birgima a cikin ƙasan nan. Tana jin tausayin mahaifiyarta fiye da komai. Cikin dare tsoro ya shige ta, ta koma can lungu ta maƙale tana rawan sanyi. Ni kuma a ranar na ce na bar unguwar nima. Dole yayana ya bani wani gidansa na koma. A ranar saboda kuka har muryata ta dashe. Ban yi shiru ba sai da yayana ya ce min ya sa a nemo Minal ta dawo. Da sassafe na tashi na ɗauki mota ni da Rufaida muka je neman Minal. Haka kawai na yi tunanin in biya ta gidan mahaifiyarta, ƙila can za ta je. Ina zuwa na same ta a yashe a wurin, ba ta ko motsi. Hankalina ya tashi ina kuka. Rufaida tana kuka, muka kira aka taimaka mana aka sa ta a mota sai asibiti. Binciken farko aka tabbatar da zuciyarta tana gab da bugawa. Da ƙyar aka samo kan Minal ta samu lafiya. A babban falo Baba Sani ya ajiye ta yana tambayar ta yadda abin ya faru cikin lallashi. Cikin dakewa take bamu labarin abubuwan da suka faru. Sai da ta kai ƙarshe sannan kuka mai ƙarfi ya taho mata. Baba Sani ya miƙe yana huci. Ki yi haƙuri Minal, ki ɗauki hakan a matsayin jarabawa. Ni zan nemo Lukman sai na tabbatar da an hukunta shi. Abin da ba mu sani ba, tuni Lukman ya bar garin, babu wanda ya san duniyar da yake. Tun daga nan Minal ta tsani maza, ba ta son maza su matso kusa da ita. Gara ƙawaye ta yi su kala-kala suna cin amanarta. Wata rana mun je supermarket sai na ji wata mata tana cewa mijinta, "Yallaɓai, zo ka ga wata yarinya mai kama da Husna. Kai, yarinyar nan kamanninta da 'ya'yana ya ɓaci." Honorable Munir ya dawo da baya ya dubi Minal duba sosai. Hankalinsa ya tashi matuƙa. Bai ce komai ba ya jawo hannun matarsa suka fice. Sai da suka shiga mota ya ce ya yi mantuwa ya dawo. A lokacin ne na gan shi ido cikin ido muke duban juna. Daga bisani ya ce yana son magana da ni. Na saki hannun Minal da ta kafe shi da idanu babu ko ƙiftawa. Muka koma gefe. Duba na ya yi duban mamaki ya kira sunana. Ni ma na kira nasa. Ina Alheri? Tambayar da ya fara jifa na da shi kenan. Kai tsaye na gaya masa ta rasu. Na ba shi labarin wahalar da ta sha. Daga ƙarshe na nuna masa Minal, na kuma tabbatar masa da lokaci nake jira zan ɗauki Minal in kai ta har Gombe. Wani duba ya yi min fuskar nan babu rahama. Da kuwa na zama ajalinki. Ni za ki kawo wa shegiya gidanmu? Ina shirin karɓar sarauta za ki kawo min matsala? Kin yi kaɗan. Ina kuma mai baki shawara ki ja rayuwarki da 'yarki, idan ba haka ba za ku faɗa matsala daga ke har ita. Wayannan kalaman su Minal ta tsinta a sama a lokacin da take ƙarasowa wurin. Hakan ya sa Minal ta ƙare masa kallo. Lokacin da babu kai ba mu damu ba, don haka a yanzu ma ba za mu damu don ka bayyana ba. Kallon ta yayi yana dariyar mugunta, kawai ya wuce. A wannan ranar Minal ta sha kuka akan tozarcin mahaifinta. Haka a wannan ranar ne Honorable Munir ya aika aka gano masa inda muke zaune da tarihin abubuwa a kanmu. Rana ta farko ya sa aka sace Minal, ya sa aka kai ta wani daji a jikin wata bishiyar goruba aka ɗaure ta. Duk motsin da za ta yi sai bishiyar ta soke ta. Haka ya sa aka dinga azabtar da ita, duk a dalilin Minal ta zo a shegiya. Yarinyar da bata san lokacin da aka yi cikinta ba. Haka aka yi ta neman Minal ba a ganta ba. Cikin ikon Allah wani maharbi ya taimake ta ya kwance ta ya tafi da ita gidansa har sai da ta samu lafiya. Sannan ta kwatanta gidana. A ranar da aka dawo min da ita raina ya ɓaci. Ina tunanin ɗaukar mataki.
Kawai na ga Minal ta zo gabana, ta sa hannu ta shaƙe wuyana, tana kuka, tana zaro idanu kamar aljana. "Salma, kin cuce ni. Mahaifina ya sanar da ni ke ce kika bi shi saboda kyansa kika nemi ya aikata zina da ke. Da ya ƙi amincewa, kika sa masa magani a lemu. Me yasa za ki yi min haka? Me yasa za ki lalata min rayuwa? Burinki ya cika, ni ma yanzu burina zai cika. Kashe ki zan yi, sannan in kashe kaina. Ina abin burgewa a rayuwar yaudara irin ta maza da har za ki mallaka masa kanki?" A lokacin hankalin Minal ya riga ya gushe, ni kuma ina kuka ne. A dalilin da mahaifiyar Minal tana raye, sakayyar da Minal za ta yi mata kenan. Ƙwace kaina na yi da ƙyar, ina dubanta duba na tausayi, na ce mata, ashe har namiji zai iya gaya mata magana ta yarda? A nan ne na fara bata labarin abin da mahaifinta ya yi wa Alheri. Sai dai na mayar da labarin kaina saboda ba na son ta san ba ni ce na haife ta ba. Tashin hankalinta ya fi hakan. Minal ta durƙusa bisa gwiwoyinta tana kuka, tana neman afuwa na. A lokacin na kasa magana, tunanin mafita kawai nake yi. Ƙwanƙwasa ƙofa na ji, don haka Minal ta miƙe za ta je ta buɗe. Har ta kai ƙofa na dakatar da ita, na ce ta koma ta zauna. Shiru ta yi tana kallo na, daga bisani ta koma, ni kuma na buɗe. Kawai ji na yi an watsa min wani abu a fuska, ya sauka har wuyana. Gigitacciyar ƙara na sa, hakan ya sa Minal ƙarasowa da gudu tana tambayar ko lafiya. Dama Rufaida ba ta gidan, tana gidan Baba Sani. Haka mai gadi ya ƙaraso da gudu, ba komai ba ne face acid da aka watsa min. Minal tana ganin fuska na ta ƙwala ƙara mai ƙarfin gaske, ta yi hanyar fita da gudu. Bata sani ba ashe bango ta nufa, sai ji ta yi ta buga kanta da ƙarfin tsiya. A nan ta faɗi, jini ya wanke mata fuska. Ni kaina ban san yadda aka yi ba, sai a asibiti na tsinci kaina. Fuskata kuwa tuni ta lalace. Cikin gaggawa Baba Sani ya shirya, ya sa aka fita da ni ƙasar. A can aka gyara min fuska. Doctor, mun sha wahala matuƙa a hannun Honorable Munir. Da haka har Rufaida ta yi aure, aka bar ni daga ni sai Minal. Ka ji tarihin Minal, ka ji rayuwar Minal. Honorable Munir ba shi da burin da ya wuce ya ga ya kashe Minal, saboda tsoron kada a hana shi zama sarki akan abin da ya aikata. Ta sha gwada samari da ƙawaye, amma sai ta same su da halayya iri ɗaya. Dr. Bakori ya miƙe tsaye kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, Minal tana yawan zuwa wani wuri da wuƙa a jikinta, amma na rasa waye take son kashewa a cikin mutane uku: Lukman, Ruƙayya da kuma mahaifinta Honorable Munir. Umma ta miƙe jikinta na rawa, ta zaro idanu, wuƙa kuma? In dai da gaske Minal tana fita da wuƙa, tabbas a cikin mutane ukun nan duk wanda ta samu za ta iya kashewa. Dr. Bakori ya ɗago cikin tashin hankali. Duk abubuwan da suke faruwa da sa hannun ƙawayenta biyu aka shirya su, Halima da kuma Farida. Na haɗu da su yau a mashaya, kuma na gansu tare da wata, babu abin da ya bambanta fuskarta da Minal. Da a ce ban san Minal sani sosai ba, da babu abin da zai sa ban ce Minal ba ce. Ba na jin ko ke kika ganta za ki ce ba ita ba ce. Lamarin Minal akwai sarƙaƙiya, wanda a yanzu amsoshinsu yana gun mutane huɗu: Minal, Honorable Munir da kuma ƙawayenta biyu, Halima da Farida. Sannan kuma waye Alhaji Khalid? Baki buɗe Umma take kallon sa, da a ce bata san dakta ba, da tabbas sai ta kira shi da maƙaryaci. Halima kuma? Turƙashi, Halima da ta nuna mana duk duniya babu wacce take so sama da Minal. Halima da take kwana a kan Minal idan ba ta da lafiya. Ta ya muke zaton za mu gama lafiya bayan mun kasance masu cin amanar 'yan uwanmu musulmai? Alhaji Khalid ya tako har gidan nan ya zo da ya ji labarin abubuwan da suke faruwa. Ya ce min shi zai ɗauki nauyin Minal, haka kuma ta ɗauke shi a matsayin uba. To ina jin ya ji labarin zuwan Alhaji Khalid ne, don na ji labarin yana neman rayuwarsa. Amma ta yaya zai yiwu a ga wata Minal ɗin? Kallon agogo ya yi, dare ya fara yi, ya ɗan yi taku ɗaya zuwa biyu. Wannan ne ruɗanin da na shiga. Gobe zan koma gurin Minal. Da farko tausayin Minal ya sa na aure ta, amma yanzu da na san wace ce ita ya sa na amince da ita a matsayin wacce nake so. Zan je gobe in jaddada mata matsayinta a zuciyata. Mahaifinta yana jin kunyar duniya.
Bayan ya kasa jin kunyar Allah a lokacin da yake aikata ɓarna. Ni zan ɗauki Minal zan kai ta gaban kakanninta a cikin masarauta. Ba zan fito ba sai da albarkar kakanninta, ko da kuwa mahaifinta bai sa mata ba. Na yi alƙawarin ba zan tare da matata ba har sai na dawo mata da farin cikinta, har sai na nuna mata maza suna suka tara. Insha Allahu da albarkar iyayenta za ta tare a gidan mijinta. Za ki taimaka ki nemo min adireshin fasto kakanta, shi ma zan kai masa shegiyar da yake gudu, tunda addinin su babu ƙaddara. Za mu zuba ko ni ko Honorable Munir. Sai da safe Umma. Allah ya biya ki. Har ya kai bakin ƙofa zai fita ya ji muryar Umma tana magana. Kada ka fita a cikin daren nan Doctor. Juyowa ya yi ya jefe ta da murmushin da ta kasa gane manufarsa. Kawai ya sa kai ya fice. Tun a hanya ya fahimci ana bin sa. Hakan ya sa ya yi ta sakin murmushi. Muryar Umma yana masa karaji a kunne akan rayuwar Minal. Ji yake da yana da iko da ya cire wa Minal dukkan rayuwarta ya dawo da shi cikin jikinsa. Dole zai ƙyale su su kama shi. Ta hakan ne zai samu ya cimma burinsa. Ta yaya zai yi kwanciyar daɗi bayan Minal tana can cikin zarnin fitsari? Tsayawa ya yi a gefen titi ya fito kawai ya rufe ƙofar motar. Ya zauna a bisa mota yana karkaɗa kiɗin motar. Su ma kashe motar suka yi amma sun kasa fitowa. Da murmushinsa ya ƙaraso motar ya buɗe kawai ya shiga. An turo ku ku ɗauke ni. Za ku sha matuƙar wahala ku iya kama ni idan ba ni na so hakan ba. Za ku tara mutane fiye da 20 wajen kai ni gidan ubangidanku ba ku ci nasara ba. Ni ba sakaran namiji ba ne. Duk abin da nake yi ina yin sa a cikin lissafi. Misali, na kai dare a waje. Na san ina tare da marasa tsoron Allah da suke nema na a irin wannan lokacin. Kamata ya yi a ce ma bana garin nan. Anyway, mu je, ni ma ina da buƙatar ganinsa domin an sami wasu tambayoyi. Muna iya tafiya. Gaba ɗayansu an rasa wanda zai iya magana saboda mamaki. Ɗaya daga cikinsu ya ce, Yallaɓai, ina jin tsoron in ga mutum ya shiga matsalar Honorable Munir. Sam ba shi da hali mai kyau. Mu kanmu mun kusa barinsa wallahi. Hatta matarsa da ya taɓa aura sai da ya sace ta da kansa ya dinga gana mata azaba. Dr. Bakori ya ɓoye mamakinsa ya ce, nan gaba mahaifiyarsa zai sato ya hukunta ta. Ya kamata ku yi wa kanku faɗa. Domin kuwa idan ya tashi ɓarewa har da ku zai ɓare. Dukkansu suka jinjina kai. Ɗayan ya ce, lokacin da ya yi sanata ai ya sha jinin mutane ba na wasa ba. Wallahi tsoronsa nake ji. Suna isa wurin Doctor ya ce, ku tsaya, riƙe ni za ku yi sosai. Ku nuna masa kun kamo ni ne. Idan ba haka ba za ku iya shiga matsala. Kun zama abokaina, da zarar na bar nan zan samar muku da abin yi, ku bar bin hanyar ɓata. Dr. Bakori ya yi amfani da hakan ne saboda idan ya samu haɗin kansu zai fi samun abin da yake so. Dukkansu sun ji daɗin furucin Doctor. A gaban Honorable suka zube shi, ya ɗago yana dubansa. Ka sa an kama ‘yarka ta cikinka, kana tsoron Allah kuwa? Me yasa baka ji kunya a yayin aikata zina ba? Sai yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Fuskar Honorable Munir ya sake sauyawa saboda ɓacin rai. Doctor, kana da tsaurin idanu. Ban shirya karɓar 'yar shegiya kuma arniya ba. Mahaifina ma shirin kawar da shi nake yi daga duniya, bare wata 'ya da aka haifa a waje. Ina da 'ya'ya uku da nake matuƙar so kamar raina. Sun ishe ni rayuwar duniya, ba sai an kawo min bara gurbi ba. Doctor, mu bar maganar nan please. Me yasa ka yaudare ni? Aurenka da Minal bai dame ni ba, tunda dai a yanzu tana matsayin gawa ce. Ya maganar Alhaji Khalid? Ina son a kashe shi saboda ya san sirrina. Idan kuma ka ƙi, zan hukunta ka fiye da tunaninka. Murmushi ya sakar masa. Har kullum ina yawan gaya maka da ka daina yi min gadara. A yanzu idan na ga dama zan sa asirinka ya tonu. Ina nan wurin kafin yaranka su kama ni na za su zo saboda sanin halinka na rashin dabara. Akwai abokaina a Gombe da suke da hanya kai tsaye na ganin sarki. Na ba su hotuna da duk abubuwan da suka danganci Minal. Na ce musu idan suka ga kwana 2 ba su ganni ba, kawai su nufi fadar mai martaba su sanar da shi komai. Haka su nufi police station su gaya wa duniya kai ka kashe ni. Aƙalla na bi hanyoyi kala huɗu a kanka. Ban yadda na faɗa hannun mutanenka ba. Ni ma sai da na shirya wa hakan. Da ina da niyyar tona maka asiri, da tun ranar da na ga kana baiwa 'yarka ruwan wanke-wanke Zan yi hakan. Haka tun a ranar zan sanar da babban amininka kana neman rayuwarsa. Idan ka shirya mu yi magana ta hankali, ina ganin za ka ji daɗin yin aiki da ni, kuma har ka mutu asirinka ba zai taɓa tonuwa ba. Jikin Honorable Munir ya yi matuƙar sanyi, lallai ya haɗu da wanda ya fi shi sanin duniya. Fuskarsa babu yabo babu fallasa ya ce, "Ina jin ka, idan hanyar ta yi daidai da ra'ayina, ai shi kenan." Dr. Bakori ya miƙe ya zauna suna fuskantar juna. "Ina son 'yarka Minal. Idan Minal ta rasa rayuwarta a ta dalilinka, ina tabbatar maka sai na ƙarar da kaf ɗin zuri'arku. Dangina ma ba zan ɗaga musu ƙafa a kan Minal ba, bare kai da kake matsayin surukina. An gaya maka halin da mahaifiyar Minal ta shiga, amma baka tausaya mata ba, sai ma kama Minal da ka yi ka ɗaure a gindin bishiya mai ɗauke da ƙayoyi. Hakan bai yi maka ba, sai da ka sake ɗauko ta ka haɗa ta da ruwan wanke-wanke. Kai, Allah shi kyauta. Wallahi ko maƙiyina ba zan iya yi masa wannan rashin imanin ba. Ina son ka sa a warware sharrin da aka yi wa Minal a sake ta, don ina da buƙatar matata. Zan ɗauki Minal mu bar ƙasar nan, wanda kai za ka ɗibi rabin dukiyarka ka mallaka mata a matsayin kasonta tunda ba ta da gadonka. Ba zan taɓa barin asirinka ya tonu ba, domin idan muka fice ba za ka sake jin ko da labarinta ba. Idan aka sake ta gobe, na yi maka alƙawarin jibi zan yi wa Alhaji Khalid allura ya bar maka duniyar tunda shi ne kaɗai matsalarka. Hajiya Salma kuma ba mu da matsala da ita, domin da za ta tona asiri da tuni ta tona. Ita kanta ba ta son Minal ta san ba ita ce ta haife ta ba. Hakan ya yi maka?" Honorable Munir ya saki murmushin jin daɗi ya ce, "Yaro mai hikima, hakan ya yi kuma na yi na'am da hakan. Zan sa a sako Minal gobe. Zan hankaɗa wacce ta yi kisan in miƙa ta." Dr. Bakori ya dube shi, "Wace ce ta yi kisan?" "Ƙawarta ce Farida ta yi kisan. Halima ta haɗa mana tarkon yadda za mu yi, saboda an gaya min tana yawan zuwa mashaya da wuƙa, saboda a nan saurayinta da ya kashe mata ƙanwa yake yawan zuwa. Shi ya sa muka yi ta amfani da zuwan da take yi muna kafa mata tarko ta hanyar kashe jama'a. Daga bisani kuma na sa aka yo min fuska irin na Minal muka sawa wata. An gaya min kai ka fara ganewa ba Minal ba ce. Gaskiya kaifin tunaninka yana burge ni." Ahmad ya girgiza kai, "Ba kaifin tunani ba ne, ƙarfin so ne ya sa